Yau za mu yi magana ce a game da tsayin wasali. Tsayin wasali sashe ne na nahawu, kuma idan aka ce tsayin wasali, ana magana ce a game da kasancewar wasali a matsayin dogo ko kuma gajere a daidai gaɓar kalma. Kenan a nan wasali za a iya kallonsa ta nau'o'i guda biyu, akwai dogon wasali, akwai kuma gajeren wasali. Shi dogon wasali yakan kasance ne riɓi biyu na kowane wasali daga cikin wasula guda biyar da muke da su, kamar A sai a rubuta shi sau biyu, A a rubuta sau biyu, haka E, haka O, haka kuma U. Kasancewarsu guda bibbiyu kan haddasa a ja sauti fiye da yadda inda a ce guda ɗaya ne. Wannan shi ne misali na dogon wasali. Gajeren wasali kuma sautin wasali ne ƙwaya ɗaya, kenan kaman A shi kaɗai, A shi kaɗai, E shi kaɗai, O shi kaɗai, sai kuma U shi kaɗai. Don haka a yayin furucinsu akan katse sauti ba tare da ya tsawaita kamar yadda ake gani ko ake ji a dogon wasali ba. Wannan kan iya faruwa a kalma guda wadda za a iya furta ta ta nau'o'i ko fuskoki guda biyu domin su samar da ma'anoni mabambanta. Misali, idan aka ɗauko kalmar gashi, gashi, za a iya cewa gashi, gashi kamar suma kenan ko na kai ko wani abu makamancin haka, gashi kenan. Idan aka ce gashi, kamar gasa abu kenan, kamar yadda za a gasa masara ko a gasa nama ko rogo ko doya da makamantansu. Kenan a nan idan aka duba haruffan da ke jikin kowace kalma, za a ga iri ɗaya ne, gaɓoɓin ma iri ɗaya ne, dukansu da gashi da gashi gaɓoɓi guda biyu ne. Irin haruffan da ke gashi su suke a gashi, amma me ya bambanta su? Wannan yana ɗauke da gashi na ɗauke da dogon wasali a gaɓa ta farko da kuma gaɓa ta biyu, amma gashi na ɗauke da gajeren wasali a gaɓa ta farko, dogon wasali a gaɓa ta biyu. Wani misalin kuma shi ne kamar kifi, idan aka ce kifi za a ga cewa akwai dogon wasali na I a gaɓa ta farko, sannan dogon wasali a gaɓa ta biyu, dogon wasali na E. Don haka sai a ja sautin kowace gaɓa yadda za a haifar da abin da ake nufi da kifi, wato dabban da ake samu a cikin ruwa. Sannan kuma idan aka taƙaita tsayin wasali na gaɓa ta farko, sannan aka bar gaɓa ta biyu a matsayin dogo, za a samu kifi. Kun ga a nan da kifi da kuma kifi suna ɗauke ne da adadin gaɓoɓi guda bibbiyu. Me ya bambanta su? Shi ne tsayin wasali. A nan a kifi an samu dogon wasali a gaɓa ta farko da kuma gaɓa ta biyu, sannan kuma a kifi an samu gajeren wasali a gaɓa ta farko, sannan aka sami dogon wasali a gaɓa ta biyu. A wani misalin kuma za a iya samun tsaka, za a iya samun tsaka. Idan aka ce tsaka, kamar tsakiya kenan, sannan tsaka kuma wata dabba ce da ke haifar da guba ko kuma dafi da ke yawo ko zama a cikin ɗakuna ko banɗaki da sauransu. Kun ga a nan idan aka ce tsaka, kun ga kowace gaɓa na ɗauke da dogon wasali na A, sannan a tsaka kuma a gaɓa ta farko akwai gajeren wasali, sannan a gaɓa ta biyu akwai dogon wasali. Kun ga a nan dukansu suma suna ɗauke da gaɓoɓi ne guda bibbiyu, sa'annan kuma za a ga cewa wasulan duka suna nan iri ɗaya, Sai dai ɗaya na ɗauke da dogon wasali ne, ɗaya kuma na ɗauke da gajeren wasali a gaɓa ta farko, sannan dogon wasali a gaɓa ta biyu. A misali na gaba kuma ana iya samun fari. Idan aka ce fari, wato wannan ƙwari da suke yawo. Amma idan aka ce fari, wato ƙamfan ruwa, ƙarancin ruwa lokacin damina da ke haddasa lalacewa ko bushewan amfanin gona. Wannan kuma za ku ga cewa a gaɓa ta farko akwai gajeren wasali, sannan gaɓa ta biyu akwai dogon wasali. Duka ku lura cewa za ku ga dukkansu suna ɗauke ne da gaɓoɓi iri guda, wato tsayinsu guda ne, gaɓoɓin kenan, gaɓoɓi bibbiyu ne, sai dai irin wasulan da ke biyo bayan kowace gaɓa nan ake samun bambanci, a inda za a samu dogayen wasula a wasu gaɓoɓin, sannan a wasu gaɓoɓin a samu gajeru. Kenan fari a gaɓa ta farko akwai gajeren wasali, a gaɓa ta biyu kuma dogon wasali. Saɓanin fari da ke zuwa dukkansu ɗauke da dogayen wasula. Ɗaya daga cikin amfanin tsayin wasali shi ne tantance ma'anar da ke kowace kalma, tantance ire-iren ma'anonin da ake samu a kalma. A nan zan dakata, mu haɗu a darasi na gaba. A yi mana liking, sharing da kuma subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun. Bisalam.